Iya ko mata. In za a yi ashe kai kai adili kawai adili. Duniya a hankali wanda tambayar.
Assalamu alaikum mai sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Zarra. Zarra, littafin da Fauziya Taso Umar ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Shiru ya ɗan ratsa na dogon lokaci, can ya ɗago ya ce, "Maryam, aure zan yi." Wata zabura ta yi ta miƙe da sauri ta ce, "Me ka ce, Asim?" Miƙewa ya yi yana shirin shiga ɗaki. Ta riƙo shi ta baya ta ce, "Wai da gaske kunne na yake yi, kai ne kake faɗa wa Mima za ka yi aure, Asim? Da gaske haka ne? Please tabbatar min domin na san tunda ka faɗa. Please tabbatar min domin na san tudun dafawa." Kama hannunta ya zaunar da ita yana binta da kallo ya ce, "Ba kamar yadda kowane aure yake ba, yake nawa yake ba. Mami, idan kika tashi hankalinki kika ga da ke kika ga dama da kanki. Zan aure ne domin ramawa da ɗaukan fansa. Idan baki manta ba, na taɓa baki labarin wata yarinya da ta mare ni ta fasa min yatsa kwanakin baya. To ita ne zan aura. A zahiri ba ajina ba ce kuma ba tsarata ba ce. Ni kaina ina jin kunyar haɗa ki da ita. Ina ƙyanƙyaminta wallahi, don an daina cinikin bayi ne da siyo miki ita zan yi matsayin baiwa ki rinƙa morarta." Dakatar da shi ta yi da sauri ta ce, "Shut up, Asim, bana son yaudara da zalunci. Ni za ka wulaƙanta? Ashe daman abin da ake faɗa min gaskiya ne? Wayyo Asim, me na yi maka da za ka yi min wannan sakayyar?" Rufanta baki yana girgiza mata kai. "Kada ki kawo komai a ranki, ba haka nake nufi ba. Har abada ke ce zaɓin zuciyata, burina kuma wacce zuciyata, wallahi da gaske yarinyar nan dan ke na auro ta, na san za ta taimaka miki." Sake ɗagansa hannu ta yi ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta, ya bi ta da sauri, da ƙyar ya samu ya shawo kanta. Bayan ya yi mata manyan alƙawura masu wuyar cikawa, yana ƙara rantsa idanu, yana ƙara rantse mata ba so ba ne zai sa ya yi aure. Zai auri Asma, kawai gayya ce ta ganin yadda ya zage yana rarrashinta ya sa ta sakin jiki. Amma duk da haka kishin mijinta yana cin ta a ranta, duk da ta yi amanna bai isa ya wulaƙanta ta ba. Ko don soyayyar da mahaifiyarsa take yi mata. Dole ya bi umarnin uwarsa, saboda haka ta yanke shawarar binsa ta ƙasa za ta haɗa shi da Hajiya. Hajiyansa ta san ta sarai, ba ta haɗa hanya da talaka, balle kuma ta bari a kawo mata har 'yar matsiyata ƙarshen zamani matsayin sirika. Da wannan tunanin suka fita, ko a hanya aikin rarrashin Mima yake yi, suna shiga harabar gidan ya ji gabansa yana faɗuwa. So yayi ya juya amma ina, ya makara. Yana ɗaga kansa ya hango Hajiyansa saman bene ta zuba wa motarsa ido. Dole ta sa shi fita ya bi bayan Mimi. Ya bi bayan Mimi da ta shigo gidan da ta ƙofar falon. Suka yi karo da Hajiya, ta ɗauke shi da mari. Ya dafa gurin da tafukan hannunsa yana jin zugin marin saman jar fatarsa, yana ɗagowa ta sake ɗauke shi da mari tana kumfar baki cewa, "Yanzu Asim, har ka yi ƙwarin da zaka nemi aure ba tare da ka sanar da ni ba? Sai dai na ji a ce a wajen ƙanninka." Hawaye Mimi ta goge ta ce, "Ai dole ba zai faɗa miki ba Hajiya, wai ya rasa da wa zai haɗa ni kishi sai da 'yar talakawa." Dafa ƙirji Hajiya ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Saratu, 'yar talakawa Asim, ina ka samo ta, me suka baka suka sauya maka tunani? Ni za ka wulaƙanta? Yanzu yaushe ma aka yi aurenka da Maryam da har za ka tattago wa kanka aure kuma? Auren ma maimakon ka ci gaba sai ka ci baya, wallahi baka isa ba. Dole ka haƙura da wannan ɗan iskan auren naka, ka zauna da matarka da na zaɓa maka." Shi dai tun da ya yi ƙasa da kansa bai ɗago ba sai yanzu ya ce, "Wallahi Hajiya ba haka ba ne.
Kawai buge masa baki ta yi ta ce, "Kawai ubanka? Ka kiyaye ni Asim, zan ci ubanka wallahi. Dama na lura shi ne yake ɗaure maka gindi, shi yasa uban me ya hana shi auren mace sama da ɗaya, sai kai da ƙuruciyarka za ka ɗora wa kanka wahala. To in dai na isa dole ka janye, ban amince ba, ba kuma zan amince ba." Juyawa ta yi ta shiga falon ta bar shi tsaye, ita ma Mimi ta bi bayansa. Ta bi bayanta a sanyaye ya juya ya fice daga gidan yana jin zafin abin da Hajiya ta yi masa. Yanzu meye laifinsa don an yi masa ba daidai ba? Ya yi shirin ɗaukar fansa. Za a yi masa wata fassara ta daban. Banda ma abinsa shi me zai ci da wannan banzar yarinyar da bata ishe shi kallo ba? Da wannan tunanin ya nufi gidan Jafar da ke gidan Jabir da ke faɗa masa abin da ke faruwa. Sosai shi ma Jabir ya jinjina abin ya dube shi ya ce, "To kai tunda abin bai yi nisa ba ka haƙura mana. Ka san dai halin Hajiya, shi kansa Dad haƙuri yake yi da ita." Girgiza kai yayi yayi murmushi ya ce, "Ni fa babu abin da zai sa na janye akan ƙudurina, sai dai kowa ya yi haƙuri kamar yadda nake haƙurƙurta zuciyata na karɓi auren. Idan na janye dama haka Asma'u da mahaifiyarta suke so, farin ciki za su yi, ni kuma ba burina su yi farin ciki ba. Saboda haka kawai a ci gaba da tafiya a haka. Tunda Dad ya karɓa maganar kowa ma kada ya karɓa." Da wannan tunanin ya miƙe ya nufi gidan yayarsa Azima. Ita ce kaɗai ta mai sauƙi yanayi a wajenta. A wajenta yake tunanin samun mafita game da auren nasa. Yana zuwa ta tare shi da fara'a tana tsokanar sa, nan yake zuba mata abin da yake ransa. Sosai ta yi murna. Ta taya shi fatan alkhairi, ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ɗago ya ce, "Ba na son ta sister, na rasa me yasa na dage wajen neman aurenta. ‘Yar talakawa ce, Allah ina ƙyanƙyamin kaina, ina jin kunyar nuna ta matsayin mata, talauci ya yi musu kanta. Ni fa ba don ƙuduri na a kanta ba da tuni na haƙura ko na samu natsuwa." Zubansa ido Anty Azima ta yi har sai da ya rufe baki ta yi ajiyar zuciya tare da murmushi. Tausayin Asma ya fi komai narkar da zuciyarta. Duk da ta san ƙarya Asim yake yi ya ce baya son ta, domin ta san zuciyarsa idan babu burbushin son abu babu abin da zai ɗan sa masa son auren ta matsalar. To matsalar kafin ya aminta ya yarda yana son ta, ta sha wahala. Kawar da kai ta yi ta ce, "Ka je ka yi addu'a, ƙila rabo ne tsakaninku. Ka san ba kowa ne yake da baiwa gane abin da yake so a ƙaramin lokaci ba." Sosai ta rinƙa ba shi shawara, wata ya ɗan ɗauka kuma wata ya watsar da ita, domin ya san ba zai iya ba. Bai bar gidan ba sai bayan magariba ya nufi gidansa, har lokacin Mima bata dawo gida ba. Ɗakinsa ya shiga ya yi wanka ya nufi ya dawo ya kwanta a falo ya kunna kallo. Tunda suka koma gida bata da aiki sai na tunani, damuwa ta ƙi damunta. Babban abin da ya fi damunta shine yadda Sadiku ya manta da ita. Ko a hanya suka haɗu sai ya kawar mata da kai ko ma ya ɓule ta da ƙurar sabon lifan ɗinsa. Wannan abu na yi mata ciwo. Gashi ba ta da wanda za ta zauna ta hira da shi ta ji daɗi. Duk da zuwa yanzu sun daidaita da 'yan uwanta, so ta lura su ma 'yan son zuciya ne, har gwara ma Dijangala. Ita ta fahimci akwai matsala. Tana tausayawa Asma sosai, musamman da ta gane kowa saurayinta yana zuwa gurinta su yi hira. Ita kam Asma Asim tun ranar da aka sallamo su daga asibiti bai ƙara takowa gidan ba. Sai dai ya aiko Jabir. Duk ta rame abinka da mara jiki, dama babu abin da kake gani sai dogon hanci da idanu. Duk rawar kan nan da fitsarar Asma ta yi laƙwas, ko magana take yi bata kake yi mata. Ana haka ana haka aka kawo lefen su Dija. Samarinsu sun yi ƙoƙari sosai, babu laifi a matsayinsu na talakawa. Kwana biyu tsakani aka kawo na Asim. Ranar har wanda ba sa magana da su sai da suka shigo ganin wannan lefen na al'ajabi.
Lokacin biki saura sati guda, amma an shiga shagalin biki. Ita dai Asma tun da aka fara biki tana kwance a ɗakin da aka yi musu na yaran gidan, ba ta da aikin da ya wuce kuka, duk fitsararta ta san haƙƙin miji akan mace sosai. Yanzu in dai ta bari aka aura masa, aka ɗaura auren nan, shikenan ta zama nama, duk yanda ya ga dama haka zai yi da ita. Hakan ba ƙaramin karya mata da zuciya take yi ba. Ana sauran kwana 5 tana gidan maƙotansu tana kwance, kasancewa ba lafiya ce ta ishe ta ba. Yaro ya shigo ya ce wai ana kiran Asma a waje. Ajiyar zuciya ta yi ta gyara kwanciyarta. Jidda ta ce ki tashi ki je mana, kin san shi ma wannan ɗan aiken ba ƙaunar jira yake ba. Tsaki ta yi ta ce ki je kawai. Sanin halinta ne ya sa ta miƙewa ta ce ba za ki yi mana buƙulu ba, yanzu haka kuɗin fati aka kawo mana. Jija na yi mata dariya ta fice, ita dai bata tanka ba sai game da take yi da wayar Haja matar gidan da suke zaune zaman 'yan matancinsu. Da sauri suka je Jidda ta nufo falon. Suka ga Jidda ta nufo falon ta zauna tana mayar da numfashi. Sai da ta gama saita natsuwarta ta ce aikin babba ne Ma'u. Yau mai gayya ce mai aiki ne yake tafe. Wallahi yana can sai ci mazu yake yi. Ki je yana jiran ki. Sosai ta ji ƙirjinta ya buga, ta ɗago idonta suka kalli da suka kawo ruwa ta ce don Allah ki je ki ce masa bana nan. Zara ido ta yi ta ce ban isa ba wallahi, ki tashi kawai ki je. Sharewa ta yi ta koma ta yi kwanciyarta. Da ƙyar ta tashi, shi ma sai da Inna ta aiko da kanta sannan ta tashi ta sa ƙaton hijab. Abin da ta fito idanunta na fitar da ruwa, ta nufi wajen, ta jima tsaye kafin ya danna mata hon. Ta nufo inda motar take, ya buɗe mata kamar ta ƙi shiga, sai kuma ta tuna maganganun Inna. Haka ta zauna ya mayar da ƙofarsa ya rufe, ya juya ya zuba mata ido, ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta na zuwa saman santala-santalan yatsunta. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.